A wajen shuwagabanni.
Na'am.
Hakan yanzu waɗannan abubuwa da duk aka lissafa da yake haƙƙin talaka akan shuwagabanni.
Na'am.
To yanzu za a iya cewa tunda talaka ya rasa samun duk waɗannan a wajen shuwagabanni, hakan doka ta ba shi dama ya bi kowane irin mataki, ko ta hanyar daidai ko ta hanyar da ba daidai ba, don ya ga ya samu waɗannan abubuwa?
Na'am. Idan aka ce doka da oda,
Na'am.
ƙwarai mutum ne yake zauna ya yi. Akan ta'allaka waɗannan ababai musamman akan gwamnati kafin ka yi maganan iyaye ko ka yi maganan malama da sauransu. Gwamnati shi ne yau ɗin nan hatta waɗanda ake zaɓen su don su je su yi dokoki. Wallahi gwamnati tana playing significant role.
Sanatoci kenan. Tana ba da gudunmawa kenan.
Ba a ba gudunmuwa na musamman, ba a ba talaka dama ya je ya kaɗa ƙuri'a domin ya taho da wanda yake ganin cewa mutumi ne na ƙwarai, wanda ya dace ya zo ya yi masa dokoki ko zai kare masa muradinsa, ya kare masa haƙƙoƙinsa. Talaka ba shi da wannan daman. Kana zaune gwamnati za ta ce maka ga wanda take so, ga wanda gwamnati ta ayyana muku, ba ka da ta cewa. In talakan ƙasan gaba ɗaya za su haɗu su yi zaɓe su ce ga wanda suke so, su suke ga zai iya cire musu kitse a wuta, gwamnati daga sama za ta ce a'a, su fa ga wanda suka gani suna so, saboda me? Ya zo ya dinga kare muradinsu ba muradin talaka ba. Ashe kenan kuwa duk ƙalubale da za a ci gaba da fuskanta, wa za a yi kuka da shi? Musamman gwamnati ne. Domin ba a barin talaka. Dimokuraɗiyyan a Najeriya a baki ne, ba a aiwace ba. Ba a ba talaka dama ya kawo wanda ya kamata, wanda yake tunanin mutumin ƙwarai ne, wanda ake ganin shi cewa yana tare da tsoron Allah, wanda aka je ya je wajen zai iya kawo musu ci gaba, zai iya tausaya ma al'umma. Waɗannan ƙalubale da ake fuskanta na rashin tsaro ɗin nan zai iya magance musu shi. Menene zai magance musu shi? A wajen za a yi doka. Idan aka yi doka, kai hatta gwamnati ko wanda ke shugabantar ƙasan ba shi taka rawa sai da 'yan majalisa. 'Yan majalisan nan kuwa dole ne sai gwamna ya haɗa kai da su domin me? Ya ba shi haɗin kai, duk constituency da ya fito ya tabbatar da cewa mutanen shi za su iya zaɓen sa. Amma idan ka koma ka ce a'a, baka yadda ba, wannan gwamnan nan ba mai son kawo mana ci gaba ba ne, ƙuri'an mu kar a zaɓe shi, gwamnan nan ba mai so ya cire mana kitse a wuta ba ne, saboda ƙalubale da muke fuskanta a wajen mu nan, gwamna na da ikon ya kawo sojoji, gwamna na da iko ya tabbatar da waɗannan rashin tsaron an kau da shi.
Na kusa da nesa wanda suka fara kallon mu a wannan lokaci, muna masu farin cikin gabatar muku da wato shafinmu na Facebook wanda ya haɗa da Instagram, Twitter har ma da YouTube mai suna Muzammil Media News International, a inda za mu ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abin da ya shafi wasanni da kuma ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma faɗakarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi namu mai albarka. A duk inda kuke, shafin mu zai riske ku. Muzammil Media News International. Jami'anmu na ɓoye suna alfahari da ku, kuma sun ce a gaya muku suna yabawa da irin gudunmuwa da kuke bayarwa. Idan kun gama kallo kuma ku danna mana like, ku yi follow, sannan ku yi comment. Haka zalika ku haɗa da sharing, domin kamar yadda kuka amfana, 'yan uwa masu amfana. Wassalamu alaikum.